Masu kallon mu da sauraron mu, yau daga cikin shirinmu na Kundin Kannywood, yau kuma ga mu da jarumin wato Hannafi Rabilu Musa Ibro. To amma fa yau fa a Ibron ya zo muku. Don haka bari mu ji daga bakinsa, ya kuma muka ga canjin kaya tamkar na mahaifinsa. Salamu alaikum, Hannafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyan mu a kodayaushe. Yau ni ne Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro. Yau ga ni dai na zo muku da kuna ta bayani akan kaya, yau dai gashi na zo muku akan kaya da kayan Allah ya yarda. Hula ce ita ma tana nan dan ban taho da ita ba ne ba.
To Hannafi, gashi kuma sai ni hanne suɓutar baki na ce Hannafi Rabilu Musa Ibro. To wai har ku nawa ne ke na 'ya'yan nasa kuke fitowa a fim? Ni da ba bai kamata ma na ce Hannafi ɗan Ibro ba. Can tun da na ji wani nan ma gashi, kai ma kuma gashi yanzu na faɗa. To wai ku nawa ne kenan kuke? Gaya masu kallon mu su tabbatar ku nawa ne 'ya'yan Ibro, Allah ya ji kare, kuke fitowa a fim ne.
Eh to, dama ana ta faɗa akwai wanda suke a ni kaina an sha kira na a tambaye ni cewa wane yayanka ne ko ɗan uwanka ne. To dama ka san dole dai sai ka samu wanda za su kwaikwaye ka in kana wani abu.
Gaskiya ne.
Amma gaskiya a sani na ni kaɗai ne nake harkar fim a gidanmu kuma a 'ya'yan babanmu.
Kaf yanzu ba ko wanda yake ba irin ƴan ba ƴan ɗakin ku ɗaya ba? Babu shi kaf?
Babu, ni kaɗai ne insha Allah.
Ka tambaya kai ma? A to ai ka san akwai wanda ba ake idan mahaifiyarsa na can, su kuma ga su anan, ku kun taso a nan gidanku ne, mahaifiyar ku can kuma ko ta rasu tasu mahaifiyar ta mai da su can, shi sa ne ma wannan tambayar.
Ni kaɗai ne gaskiya, ni kaɗai ne.
Kai kaɗai ne ɗan Alhaji Ibro kake acting. To alhamdulillah, yanzu a kwanaki kuma sai na ga wata buɗaɗɗiyar wasiƙa na cewar wai karatu ya kamace ka kayi ba harkar fim ba. To shin kai dama iya yanzu harkar fim ɗin kake yi, ba ka karatu kenan?
Na ji wannan wasiƙar ne amma kuma ai kai ka sani mun taɓa yin hira da kai akan ina makaranta, kai ka san da wannan.
Ƙwarai kuwa, a nan FCE.
Eh, to kuma ni dama addu'a ta a koda yaushe ba na cewa Allah ka ɗora ga harkar da nake son yi ka bani. Addu'a ta da nake yi ga Ubangiji na haka nake cewa Ubangiji Allah ya zaɓa min mafi alkhairi a rayuwata a aikin yi. To kuma sai na ga ya bani wannan wanda ni bani ɗin da ya ma sai na ji ana addu'a akan cewa Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifinka kuma Ubangiji Allah ya sa ka gaje shi. To duk wannan abun da in dai zan ji ana yi masa addu'a. To shine yasa nake jin kwaɗayin harkar, saboda ni ma in Allah ya yarda zan kwatanta irin yanayin rayuwar da yayi, ko ban yi tasan ba zan kwatanta insha Allah.
Alhamdulillah, to masha Allah. Yanzu dai kai kenan wannan magana da aka yi maka, tun da gashi ni na tabbatar da kana karatu, kuma na yi ma tambaya kuma ka gaya mun ma a cikin FCE kake karatun nan naka. Kaga kenan to yanzu da akan ce taura biyu ba ta taunuwa. To ya kake su kuma sauran ranakun yadda za ka yi ka je har ka yo fim ɗin?
Taura biyu ba ta tauna, ai goma ma inda dama a wannan rayuwar tauna ta za ka yi.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne. Sai ka wari lokaci, in ka tauna guda ɗaya ka zo ka jiƙe ta, sai ka kuma jefa ɗayar. Ita ma ga wancan ta jiƙu.
Ina regular daga Monday to Friday nake zuwa, Asabar da Lahadi ina ayyuka na, ina da aiki.
Shi ne.
Amma bana saka aiki na cikin karatu.
Alhamdulillah.
Karatu na bana saka shi cikin aiki na. Ka gane? Ba wanda nake saka cikin kowanne.
Ah.
Kowanne lokaci nake bashi.
Alhamdulillah. To kaga dama yi amfanin lokaci kenan. Shi yasa kullum a rayuwa ake so mutum ya dinga ƙara lokatansa. Amma wai a ga mutum a ce ba zai iya kaza, so nawa za a gani ma'aikaci yana jan abin hawa, ko ma'aikaci yana fitowa ya sayar da wani abu bayan ya dawo daga aiki, ko kaga malamin makaranta ya je ya fita, sannan kuma bayan ya dawo daga makarantarsa da yamma ya tafi wani abu. To balle kai gashi karatu ne. Akwai rana biyu da Allah ya kuma baka dama da za ka iya fita ka yi su. To alhamdulillah. To yanzu dangane da wannan, yanzu ga sana'ar ka kuma shigo ta, gashi har ka ɗinka kayan ma mahaifinka. Kenan abin za a yi na gaske kenan. To ko yanzu da ɗan wani abu da za ka ɗan gwada min haka da su wannan kayan, tunda yau dai aka ɓare a wannan tasha tamu daga Kundin Kannywood na Dizar Hausa TV ko na Matafiya Hausa TV. Da haka to gwada min na gani, kayan nan za su shige kan dai ko kuwa dai kawai a jiki ne, ba ma za a yi su burge mutane ba?
Ai ka san ɗan gado ai ba ɗan ƙarya ba ne.
Eh. Gaskiya. Ai kuma riken to kai ni zan riƙe ka ne. Allah da annabi ka sake ni.
Zai yi?
Eh, a ashe.
Zai yi? Ko sai na gwada malam?
Wallahi yayi ma.
Eh, a gwada malam.
A ba sai ka gwada ba wallahi. Ya yi haƙuri a lafiya. Wallahi. Ai ina taɓa ta a shekarar kai. Amma wanda ya rinin nan ya yi ƙoƙari. A wani ma sai ya ɗauka ta daɗin ce aka ɗauko ta.
Kake yi da ita. Gaskiya abun nan san barka. To abu ya yi daɗi.
Sai ma ka ai dan ina zaune ne sai an tashi a to za ka gani.
Ƙwarai kuwa. Ai kuwa kwanan nan ɗin za a yi shi.
In na juya baya ma ba za ka ce ni ba. Sai ka ce kamar shi ne.
Ƙwarai sosai kuwa. Ai saboda abun a jini ne. Yadda ga ka ga baƙin nan ya fito kamar an babbake gala. A yi haƙuri, ai kada dai ka taso mun da yawa. Ai da dama a shi ne ake gane shi ne. Yauwa, tunda kai dama Allah ya tsare shi baya fushi. In dai aka sa kayan nan to fa da gaske ne aikin za a yi kuma su ake kan yi. To kaga kai ma gashi ko ya kai fara ka yaƙi haƙoran nan kamar an jera cokula, masu kallon masu ce Allah ya ji kare, Allah ya ji kare. To alhamdulillah. To yanzu baya ga wannan, yanzu gashi an shigo wannan tasha tamu ta Diza Hausa TV, ko mu ce Matafiya Hausa TV. To yanzu kamar wani ƙoƙari kai kake so wannan tashoshi su yi maka na daɗa saka wasu shirye-shiryenka? Shin dai wannan kai komedi ɗin na nan ɓangaren su ne za ka ci gaba da ɗora ko har da dai waƙoƙin dai da kake ta so a yi maka?
Ai komai da komai ma za a dinga yi. Da waƙoƙinsa na da wanda ya yi duk zan sake yin sa yanzu na hausu kuma a ci gaba da sawa. Kuma sannan ni ma na buɗe tasha ta fa. Hannafi Ɗan Ibro TV. A nan ma za ku dinga ganin abubuwa na sosai da sosai insha Eh.
A cikinsu. To a cikin wannan tasha Hannafi Rabilu Musa Ibro.
Hannafi Ɗan Ibro TV.
Oh, Hannafi Ɗan Ibro TV, yawwa. Hannafi Ɗan Ibro TV. Hannafi Ɗan Ibro TV. To alhamdulillah. To in Allah yadda masu kallon mu za su bibiya, za su ga abubuwan da aka ba. To yanzu yaushe za ta fara aiki gadan-gadan wannan tasha?
Jiya ma na fara sa wata hira da aka yi da ni, su je su danna Hannafi Ɗan Ibro, su searching ɗin Hannafi Ɗan Ibro TV, za su ga yanayin hirar da aka fara yi kafin kuma ayyuka su fara shigowa.
To yanzu akwai wata logo da kai dan koda idan wasu sun yo, ko yanzu za ka yi shiru tukun sai ka yi logon, daga baya sai ka zo ka gaya mana, mu kuma mu sanar da mutane, don kada wasu kafin ka saka kuma su zo su kuma su yi kan da garki su fara ɗora. To yanzu za mu bari kenan wannan dai suna aka yi satin shi ne za a ganka, kuma shi ne kake kai ne kenan a ciki.
Ni ne ba.
To kafin mu a fara saka logo a Facebook da sauransu kuma kenan.
Wasu Instagram ba.
Yauwa, eh, sannan za a gaya masu kallon mu su ma lambobin da kake WhatsApp da su nan gaba, sannan a gaya musu Facebook kuma, sannan a gaya musu Instagram shi ma domin su bibiya. Dan yanzu idan ka faɗa kuma ga tunda an ce da kaɗan kaɗan, tunda inda mota akan ce mota inda ta je in an yi haƙuri kunkuru ma za shi ne. To alhamdulillah, insha Allah kuma tafi tafi wannan tasha taka ita ma za ta je inda ake ƙoƙarin ta je ɗin. Dan mu ma gashi na ciki yadda Allah kamar tamu tashoshin, wato Bandar Hausa TV, mu ma ga yana ana ta tattafiya. To alhamdulillah. To yanzu a cikin wannan sabga mukan ga wani lokacin Alhaji akan bashi mata ya aura huɗu, biyar, shida. To amma kai yanzu sai dai dole kenan ka da ka dinga fitowa ko a ɗa mara ji, ko kuma kai ma dai ka fito da matar kenan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ina masu kallon fina-finan Hausa
na barkwanci masu sa nishaɗi. Ku kasance
tare da tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV don ganin ƙayataccen shiri da kuma nishaɗantarwa da yadda ake addabar al'umma. Za ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu mai suna
Addababbu
Hausa TV.
Hausa TV.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa dan zarar da mun ɗora ayyukanmu za ku dinga ganin mu. Kar ka sake a baka labari daga baya da a baka labari gara ka Bayar.
Ki sake bayar.
Saboda sun addabe ni nema.
A duk a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Action!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro. Ina masu kallon fina-finan Hausa
na barkwanci masu sa nishaɗi. Ku kasance
tare da tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV don ganin ƙayataccen shiri da kuma nishaɗantarwa da yadda ake addabar al'umma. Za ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu mai suna
Addababbu
Hausa TV.
Hausa TV.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa dan zarar da mun ɗora ayyukanmu za ku dinga ganin mu. Kar ka sake a baka labari daga baya da a baka labari gara ka bayar.
Ki sake
Saboda sun addabe ni nema.
A duk a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV.
Turƙa shi sawun giwa ya take na raƙumi, Hannafi ya addabi birni.
Addababbu.
Yawwa, wa na kama?
Ƙawata, waye wannan?
A yanka ɗan akuya a sa mun raba ki ce mun bakin uwa.
Kauce don Allah ka ba mu hanya mu wuce.
Addababbu.
Na rantse ba zan ƙyale shi ba akan ki. Ki nuna mun shi, sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Wannan ba da bai ɗan gidan Ayuba?
Shine mana.
Shi ne yalla bai.
Ina abinci na?
Ban girka ba, ko za ka dake ni ne? Lakira ya kusa ɗaukan baƙo, zan iya kashe kowa.
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Dan Gwalgwaro.
Kai! Wannan ba ɓeran nan da nake nema bane? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka, in ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai, ku shi, ku kawo mishi ba. Kai!
Addababbu. Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL. Ba da umarni Musa Ɗan Azumi ba. Addababbu. Addababbu.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke ajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
To fa, Babson Comedy TV ta kawo mana sabon salo, sabon samfur.
Ka gani, ka gani, ka gani, Babson Comedy TV.
Mun shiƙa da daddaren
La ilaha kai.
Sannan ina da farin cikin sanar da sabuwar YouTube ɗinmu mai suna Babson Comedy.
Babson Comedy TV.
Ai da wannan duk kalaman soyayyar da take ma a Babson Comedy TV take gani.
Saboda Babson Comedy TV ta zama da sabon al'amari da kowa ke zuwa.
Babson Comedy TV.
In je mutum ya shiga YouTube ya rubuta wato ainihin Babson Comedy TV, akwai artist kala-kala, maza da mata, babba da yaro, cikin wannan tashar mu ta Babson Comedy TV.
Kasance da tashar mu mai suna Babson Comedy TV.
Ku garzaya YouTube ku rubuta Babson Comedy TV, nan take za ku fada duniyar nishaɗi.
Don haka akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa da comedians za mu dinga ɗora muku a kan abubuwa na nishaɗi da barkwanci da sauransu. Da haka ku dai kar ku bari a baku labari.
Allah! Gaskiya sai na je gida na buɗe babban waya na ga.
Yau mu da domin kalli abubuwan da za mu dinga saka a kan wannan tasha tamu mai suna Babson Comedy TV.
Babson Comedy TV ba ta fito ba sai da ta shirya. Murucin kan dutse.
Babson Comedy TV ta kuci, ta muci, zaɓin ku shine zaɓin mu.
Don nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
Dan duk wanda ya kasance da Babson.
Ko a ina kake, ko a gida ko a daji, kai ko a sama kake ko a ƙasa, ka kasance da wannan tasha tamu don nishaɗantarwa da ƙayatarwa da kuma kallon irin gagarumin aiki a cikin wannan tasha tamu mai albarka.
To babu shi babu da na tabbatar kamar yadda take yayin.
Maza da mata, babba da yaro, 'yan siyasa, masu kuɗi, talakawa, malamai, yara ƙanana, an yarje musu su shiga Babson Comedy TV domin ya nishaɗantar da su.
Babson Comedy TV taku ce, tamu ce.
Kar ku sake fa a baku labari, sannan ku na subscribe da danna ƙararrawa.
Ku danna subscribers da alamar ƙararrawa.
Ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, za ka ga abubuwanmu ya fito maka birjik, sai wanda ka zaɓa. Babson Comedy TV tana nan a tattare da ku. Babson Comedy TV ta wuce, taki ce, taka ce, tasu ce, ta kowa ce.
Domin ku sani daga zarar an ɗora sabon
Babson Comedy TV.
TV tasha ce ta nishaɗi, zaka same mu nan muke.